أعوذ بالله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة مرجوعة إلى النار، آذنا الله وأجارنا منها. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa yammacin Alhamis da ya kasance 29 ga watan Jimada Ula, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 20 ga watan 11 2025. A yau za mu tashi inda Malik ke cewa an Anas radiyallahu anhu kala مر النبي صلى الله عليه وسلم بامرأة تبكي عند قبر فقال: اتق الله واصبري. فقالت: عليك عني أو إليك عني، فإنك لم تصب بمصيبتي ولم تعرفه. فقيل لها: إنه النبي صلى الله عليه وسلم. فأتت باب النبي صلى الله عليه وسلم فلم تجد عنده بوابين، فقالت: لم أعرفك. فقال: إنما الصبر عند الصدمة الأولى. متفق عليه. Malik cewa Anas bin Malik, Allah yarda da shi, yake cewa marar Nabiyu sallallahu alaihi wasallam bi imratin tabki inda al-qabr aw inda qabrin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce wace mace sai same ta tana kuka akan wani kabari ko kabarin ɗanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mata: ittaqillaha wasbiri, ki ji tsoron Allah madaukakin sarki sannan ki haƙuri. Fakalat ilaika anni, sai ta ce tafi ka bani wuri. Fa innaka lam tusabbi musibati, domin kai ba jarraba ka ba irin wannan musibatawa. Walam ta'rifhu, ita ko ba ta san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. Faqila laha, sai aka ce mata innahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Aka ce mata ke kin san da ake magana? Da annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi kike magana. To fa'atat baban nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta taho zuwa ƙofar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Falam tajid indahu bawabin, Ta ce ba ta samu masu gadi a ƙofan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sai ta shigo. Faqalat, sai ta ce lam arifuka ko lam arifka, ban san ka ba ne ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai haƙuri. Faqila laha, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, faqala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata innama sabru inda sadamatil ula, ai inda haƙuri yake amfani shine a farkon al'amari. Farkon al'amarin da aka ce miki ki haƙuri, da kin yi haƙuri za a baki ladan haƙurin da kika yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine babban malami, farin jakada sallallahu alaihi wasallam. Bai zai ga wani abun da zai amfani mutum face sai ya nuna mishi wannan hanya ne. Sannan kuwa babu wani hanya da zai cutar face sai ya nuna mutum cewa wannan hanya ce da za ta cutar. Shi yasa da ya zo ya samu wannan matan tana kuka kan kabarin ɗanta, ya san cewa kukan bai da amfani. Don mutum ya mutu an mishi kuka, kukan bai da amfani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mata ittaqillaha wasbiri, ya ke baiwar Allah, ki ji tsoron Allah sannan ki haƙuri, za ki samu lada. Kenan duk lokacin da masifa ta samu mutum, ya kiyaye dokan Allah madaukakin sarki sannan ya haƙuri, Allah madaukakin sarki kuwa zai bashi mai ladan masifar da ta same shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mata ki haƙuri, duk da dai ɗan uwanki ne rasu, amma ki haƙuri shine abin da ya kamata ki haƙuri zaki. Sannan kuwa mutu ya rasu sai a mishi addu'a, shine abin da yake buƙata. Amma kuka baya magani sai dai cutarwa. Mamaci in ana mishi kuka yana cutar da shi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce idan mutum ya rasu ana mishi kuka ana azabtar da shi, amma da sharaɗin shi ya ce a mishi kuka ɗin. Wasu malam suka ce ko kuma da ya zo rasuwa bai hana iyalansa su mishi kuka ba. Amma kuka kuwa ba kukan da zai zubar da hawaye kawai ba, kuka da za a dinga ihu, a dinga cewa an mutu an lalace, wani shi yake mana kaza, yanzu wa zai mana. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce mata ittaqillaha wasbiri, ki ji tsoron Allah madaukakin sarki, ki haƙuri. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san cewa idan ta yi haƙuri za a ba ta ladan haƙurin da ta yi. Shi yasa wata ta zo ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ‘ya'yanta biyu ko uku sun rasu tun ba su balaga ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za su kare ta daga wuta. Wata ta zo ta ce ya mai biyu fa, ya ce mai biyu ma za su kare ta daga wuta. Wata ma ta zo har da ɗaya. A sai kenan idan Allah madaukakin sarki ya ɗauki ɗanka yana bai balaga ba, yana shekarun yaranta, bai kai munzilin balaga ba, to ana fata wannan yaro ya kasance shafi'an liwalidai, mai ceton iyayensa. To in ta yi haƙuri, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san cewa me wannan ɗan zai kasance shi zai mata jagora ta tafi aljanna. To ita kuwa bata san Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sai ta ce alaika ilaika anni, je ka ka ban wuri. Wannan kalma da ta faɗa kalma ce babba, amma da shike bata sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ta ce ka je ka kama gabanka, ba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda mun san cewa Qur'ani ya ce ya alladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kada ma ka ɗaga muryanka sama da muryan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kar ka ɗaga muryanka sama da muryan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ita sai ta ce ilaika anni, ba ni wuri.
Ta ce fa innaka lam tusab bi musibati, domin kai ba jarraba ka ba da irin wannan masifata. Masifata ba ta same ka ba ne irin abin da ya same ni, don haka ka bani wuri. Wannan kalma ce wanda zai fitar da ita cikin musulunci, fitina ne ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma da shike bata sani ba. Shi yasa nan ma ya ce walam tarifu, don bata san Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ita bata san da Annabi sallallahu alaihi wasallam take magana ba. Shi yasa kuma kowane lokaci mutum ya magana, in baka san shi ba kar ka bashi amsa yanda ka ga dama. In aka maka magana kai haƙuri, shi ne abin da ya fi. Kar kowa kana da amsan da za ka bashi. Akwai wanda in kai bashi amsa ɗin za ka dawo ka yi nadama, kamar yadda wannan ita ma ta yi nadama. Faƙila laha, sai aka ce mata innahu nabi sallallahu alaihi wasallam. Aka ce mata ke kin san da wa kike magana kuwa? Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kike magana. Shi din ke ce mishi ilaika anni, ba ni wuri, tafi ka ba ni wuri. To da aka ce mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, sai ta taho fatat baban Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta taho har gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta bashi haƙuri. Mala ya ce falam tajid indahu bawabin, sai ta zo ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam a kofan gidan, tana tsammanin za a samu an jibga security, bata samu kowa ba, ta yi sallama har ta shigo cikin gida. To faqalat, sai ta ce lam arifuka ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ban san ka ba ne, kai haƙuri. Ta zo ita da kanta ta yi nadama, ta zo tana ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙuri. Ta zo ta ce ai bata san shi ba ne, don haka yayi haƙuri. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata inna masabru inda sadamatil ula. Ya ce yadda al'amarin yake shine da farkon al'amari ki haƙuri, shi za ki samu lada. Saboda duk mutumin da ya haƙuri a farkon al'amari, ba sai da aka gure shi ba, ko sai da aka haɗa shi da wani da wani ba, kafin ya haƙuri to zai samu lada. Don haka farkon al'amari aka so ka yi haƙuri, ka kasance mai haƙuri, ka nemi ladan ka wurin Allah Maɗaukakin Sarki, to sai baka lada. Ita tana ganin tun da ɗanta ya rasu, musamman kuma iyaye mata suna da tausayi, ta zo ta tsaya kabarin ɗanta tana kuka. Ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa wannan kukan bai da amfani. Ta yi mishi addu'a shine abin da zai amfane shi. Ta yi haƙuri ta samu lada. Kuma kamar yadda muka faɗa shine duk lokacin da mutum ya rasa ɗa ƙarami wanda bai balaga ba, to ana fata ya kasance mai kariya gare shi ranar gobe kiyama, wanda zai mishi sila ya kai shi aljanna. To kaga da ta yi haƙuri sai ta samu mai aljanna, ta samu ladan haƙurinta. To shine ake karantar da mu mu kasance masu haƙuri a farkon al'amari. Ba wai sai an ƙure ka ba, an kai ka maleji ƙarshe sai ka ce to yanzu ka haƙura. Lalla ma ka ga ba makawa dole kawai ka haƙuran, ka ce ka haƙura. To in za ka wani haƙuran to baka da ladan komai. Amma farkon al'amari ka yi haƙuri, kuma kore shi kai duk masifan da Allah sarki ya turo maka to jarrabawa ce. Gana aljanni a zamanin Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam ya ce liyabluwani a ashkuru am akfur. Ya ce shi zai kawo mishi gadonta ko kabla an yartar da ilai ɗarfuk, kafi a ce ya kifta ido zai kawo shi.
Falamma ra'ahu mustaqiran indahu qala hadha min fadli rabbi. Kawai da aka kawo nan sai annabi wannan aljanin ya kawo gadon ita sarauniya Bilkis. Amma ƙarshe abin da ya faɗa ya ce wannan Allah ya mishi falala ce, amma liyabluwani, don ya jarraba ni, ashkur am akfur, zan gode mishi ko zan yi butulci. Kenan in falala ce, in ma kuma masifa ne, duka Allah wani sarki ya gama in mutu ya haƙuri to zai samu lada. Duk lokacin da mutum ya haƙuri to haƙurin shi baya tafiya a banza. To Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya karantar da mu a nan cewa mu yi haƙuri a farkon al'amari. A farko sai ka yi haƙuri, kuma ka yi haƙurin don Allah ba don wani ba, ba don ka ga don wane ko don wane ko don wane ba. Ka yi haƙurin don Allah, to sai a rubuta maka lada wannan haƙurin da ka yi. Wa Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala yaqulu Allah ta'ala ma li'abdil mu'mini indi jaza'un idza qabattu safiyahu min ahli dunya thumma ihtasabahu illa aljanna. Daga Abi Hurairah Allah ya dada shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle annabi tsira da amince Allah sabata gare shi yake cewa yaqulu Allah ta'ala, Allah amru sarki yake cewa, wannan hadisin kudusi kenan, wanda hadisi ne amma maganan Allah amru sarki ne. Mali abdil mumin ko mali abdil mumin, babu wani bawa mumini indi jaza'un wanda zai samu sakamako a wurina idza qabattu safiyahu, ya ce idan na karɓi masoyinsa min ahli duniya, daga wayansu daga cikin iyalansa na nan duniya din, thumma ihtasabahu illa aljanna, sannan ya nemi ladan shi a wurina sai na bashi aljanna. Kenan duk abin da ya samu mumini idan ya haƙuri wajen karɓan wani wanda kake so sai kai haƙuri. Tun yana zaune ɗansa ya rasu ko ɗan uwansa ko mahaifinsa ko mahaifiyarsa, kai wanda da yake kusa da shi daga dangi, ba kai saka ana shi ya mutu ba. To me ya kamata ka yi? Sai ka yi haƙuri. Shi yasa Allah ya ce to duk wani bawan da aka mishi haka, aka karɓa mishi wani wanda masoyinsa zaɓaɓɓensa safiyu, ya ce summa tasabahu, sannan sai ya nemi ladan shi, ko kuma summa tasabahu illa aljanna, babu wani sakamakon da zan bashi sai aljanna. Kene da mutu ya haƙuri zai samu aljanna. Amma ba mutu ya danganta mutuwan ga wani ba, ya tabbatar cewa Allah sarki ya karɓi ran ɗan uwan shi, ya nemi ladan shi a wurin Allah sarki. Wa an Aisha radiyallahu anha annaha sa'alat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an da'un fa akbaraha annahu kana azaban yab'athuhu Allah ta'ala ala man yasha فجعله الله تعالى رحمة للمؤمنين فليس من عبد يقع في الداعون فيمكث في بلده صابرا محتسبا يعلم أنه لا يصيب إلا ما كتبه الله له إلا كان له مثل أجر الشهيد. Daga Aisha Allah yarda da ita, matan manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, annaha sa'alat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lallai ita ta tambaya Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ani da'un, game da annoba. Fa akbaraha, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ba ta labari annahu kana azaban yab'athu Allah ta'ala ala man yasha. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ba ta labari cewa lallai wani azaba ne Wanda Allah yake turo shi ga wanda ya ga dama. Faja'alahu Allahu ta'ala rahmatan lil mu'minin. To Allah mar sarki sai sanya wannan jarraba din ta kasance rama ne ga muminai. Falaisa min abdin yakau fi ta'un, ya ce babu wani bawa wanda zai auka cikin wata annoba, fayamkuthu fi baladihi, sai ya zauna a garin shi, sabiran, yana mai haƙuri, mutasiban, yana mai neman lada, ya lamu annahu la yusibuhu illa ma kataba lahu lahu, ya san cewa lalle babu wani abun da zai same shi face abun da Allah madaukakin sarki ya rubuta mishi, illa kana lahu mithlu ajri shahid, ya ce face sai an ba shi ladan wanda ya je ya mutu a wajen fagen fama, shahidi, a ba shi ladan shahidi. Wannan hadisi yana karantar da mu cewa duk lokacin da aka samu annoba, to ga abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Na farko dai ta tambaye shi sai ce lalle annoba wata azaba ce wanda Allah sarki ke turowa, kuma tana iya ta shafi mumini da wanda ba mumini ba, da musulmi da wanda ma bai da addini, tana iya samun shi. Shi yasa Allah ya ce mana wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku kiyaye ko ku ji tsoron fitinan da in ta zo ba za ta shafi wanda ya jawo ta kawai ba, kowa da kowa zai shafe ta, shafe shi. To Allah sarki yana turo da annoba idan ya ga dama, ko ga wani wanda ya ga dama ya tura mishi jarraba don a jarraba shi. Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam an jarraba shi da me? Da mulki, da ƙarfin mulki, amma ya tsallaka. Annabi Ayuba an jarraba shi da me? Da cuta, shi ma ya haye. To kenan cewa Allah sarki ya baka falala na duniya ba shi bane ka kasance zaɓaɓɓen Allah. Kuma cewa an jarraba ka da masifa ba wai yana nuna Allah baya son ka bane. Sai dai kawai duk lokacin da jarraba ta zo, to su muminai, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce fajalahu Allah ta'ala rahmatan lil mu'minin. Idan jarraba ta zo, wata annoba ta zo, to sai kasance rahama ce ga muminai. Shi al'amarin mumini, shi yasa Allah ya ce kad aflahal muminun, su muminai su riga da sun ci nasara, sun haye. Ko jarrabawa ta same shi, in dai annoba ce ta kashe shi, to zai tafi aljanna in dai mumini ne. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Shi yasa muke fata wanda suka rasu lokacin corona ya kasance musu mai su kasance shahidai don wannan annoba ɗin. Duk wata annoba da ta samu mutum, to in dai mumini ne, ana mishi fatan cewa rahama ce a gare shi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya kasance aljanna ce makomarsa. To duk lokacin da jarraba ta zo kwa, to sai ka yi haƙuri da ita, a shanye ta, a nemi lada wurin Allah sarki. Falaisa min abdin yakau fi taghun, ya ce babu wani bawa wanda zai auku ko annoba za ta auku gare shi, to sai aka ba da sharaɗi. Sharaɗi na farko ya ce fayamkuthu fi baladi, ya zauna a garinsa.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum wata annoba ta shigo cikin gari, wanda suke cikin garin su kai, musamman kama ce cuta. To an hana in cuta ce ta shigo, wata annoba ta shigo, to ba daidai ba ne kuma idan a ce a wannan gari ne ko kuma wannan anguwan ne, to bai kamata mutum ya tashi ya je wani ɓangaren ba wanda ba su da wannan cuta ne. Musulunci ya hana. Ba kamar lokacin da corona ta tashi sai ka ga mutane in ba an hana su fita ba, ko mutum yana da cutar ma bai zai damu ba. Ko a ce wani yana da cuta, ya sai yana da cuta, sai je auro mace wacce ya san ba ta da wannan cutar, kuma ya san wannan cutar tana ana transparent ne, yana iya kama mutum, sai ka ga ya je ya auro, ba zai sanar da su ba. Wannan ba kyau duka, an hana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to mutum ya zauna mai a garin shi, kar ya fita. Sannan kuma kai da baka shigo garin ba, kai kuma ba bukatan ka shigo garin. Wanda yake wajen garin kar ya shigo, wanda yake cikin garin kuma shi ma kar ya fita. Kowa ya zauna inda yake. To na farko ya zauna inda wannan cutar take, kar ya fita. In dai har cutar ta kama shi, to kar ya fita. Yamkuthu fi baladihi, ya zauna a garin shi, kar ya fita, kar ya tafi ko'ina, ya yi haƙuri, jarrabawa ce. In ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana da mai ladan shahidi. In kuma ya warke, cutan ta tafi, shikenan sai ci gaba da harkokinsa. Kenan idan annoba ta shigo, bara a shiga garin ba, kuma wanda suke ciki bara su fita ba, sai su zauna a ciki. Abu na farko. Abu na biyu ya ce sabiran, bayan ya zauna garin, sharaɗi na biyu kuma ya kasance ya yi haƙuri. Sai je karanta tarihin annabawa, su ma an jarraba su. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ashaddul bala al-anbiya thumma al-amsal fal amsal. Wanda aka fi jarraba su su ne mai annabawa, sannan da suke biye da su. Jarraba baya nuna cewa Allah sarki baya son ka. To sai mutum ya haƙuri. Abu na biyu, sharaɗi na biyu, sai ya haƙuri, ya yi haƙuri da wannan jarrabawa ɗin. Abu na uku, bayan ya yi haƙuri, mutasiban, ya nemi ladan shurin Allah, ya nemi ɗauki wajen Allah. Ya Allah, ka kawo mana ɗauki, ka yaye mana, sannan kuma ka ba mu ladan wannan jarrabawa ɗin. Saboda ita mutuwa duk dabaran ka bara ka mutu, mutum zai mutu, sai dai lokacinsa ne bai yi ba. In kuma lokacin bai yi ba, koya aka yi mutum sai ya tsallaka. Shi yasa sau da yawa sai ka jance ma wani ya tsallake rijiya ta baya baya, ko a kawo hari ya tsallake, ai wannan zai tsallake. To wannan shine abu na uku. Na farko ya zauna a garin shi, kar ya fita. Na biyu ya kasance mai haƙuri. Na uku kuma ya nemi ladan shurin Allah sarki. Sharadi na huɗu ya ce ya alamu annahu la yusibu illa ma kataba Allahu lahu. Ya san cewa lallai babu wani abun da zai same shi face abun da Allah madaukakin sarki rubuta mishi. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ayoyi da yawa sun gaya kullun yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani hadisin ya ce ma me rufi'atil aqlam wa jaffatis suf. A riga da rubuta, babu wani abun da zai same ka sai abun da Allah sarki rubuta maka. Sai.
Sai ya ce a ƙarshe hadisi ya ce rufi'atil aqlam, an daga alkalma, wa jaffati suf, takardu su riga da sun bushe, an riga da an rubuta duk abin da zai same ka a rayuwarka. Kuma Allah ya ce kullun yusibana illa ma kataballahu lana, babu wani abun da zai same mu sai abun da Allah ke rubuta mana. Ba wanda ya sai cutar da kai. To mutum ya kasance yana da wannan abubuwa guda uku, guda huɗu kai afwan. Ka zauna a garin da aka annoba ta same ka, mutum ya kasance mai haƙuri, ya nemi ladan shurin Allah, ya san kuma ba abin da zai same shi sai abin da Allah ya rubuta mishi. To idan mutum ya haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kana lahu mithlu ajri shahid. To lalle wannan jarrabawan za ta kasance mishi ladan da za a bashi kwatankwacin ladan shahidi, mutumin da ya rasu shahidi, wanda shine mutuwan da duk mumini yake fata ya same shi, ka mutu shahid wajen tafarkin Allah sarki. Wanda Allah sarki da ya tashi ya ce ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Allah sarki da ya zo jera shi daga annabina sai as-siddiqina sai ash-shuhada, kololon daraja daga annabawa sai siddiƙai sai kuma mai shahidai sai salihai. Don haka Alƙur'ani ya ce ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. To wannan ita ce daraja bayan annabawa da siddiƙai sai mai sai shahidai. To duk mutumin da ya haƙura ke cika wannan sharuɗa guda uku bayan annoba ta same shi, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ce za a ba shi ladan shahidi. Don haka ba daidai ba ne mutum ya cutar da wani. Kana gani kana cutar da mutum, ko cuta ce, in ka san kana da cuta to kar ka je don da gangan ka raba mutane. Wannan ba daidai ba ne. Wani kuwa ba damuwa sai ya ɓoye cutar shi, musamman cutar da ka san tana kama mutane, mutum sai ya kiyaye. وعن أنس رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن الله عز وجل قال إذا ابتليت عبدي بحبيبتيه فصبر عوضته منهما الجنة. Daga Anas bin Malik Allah yarda da shi yake cewa samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji Annabi sira da amincin Allah tabbata gare shi yana cewa inna Allah azza wa jalla qala, lalle Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa idza ibtalaitu abdi bi habibataihi, ya ce idan na jarraba bawana da masoyansa guda biyu, fasabara, yayi haƙuri, awattuhu minhum aljanna, zan musanya mishi su da aljanna. Ana Allah mana sarki yana gaya mana cewa idan ya jarraba bawansa bi habibataihi da masoyansa guda biyu, shine idonsa wanda aka ɗauke mishi ido baya gani, makaho, ba abun da ya kai ido, wanda yana daga cikin abun da ba kai saka tafiya ba sai an ma jagora, ba kowa zai yi wannan tafiya ɗin ba. Duk da Allah a cikin rahamarsa ko wasu makafi ne zaka ga suna tafiya kan titi. Wani zaka ga zai gaya maka in yana tafiya ya san daga in ya fita gidan shi Wurin da zai je kona kaza da kaza, ya san ya iso konan kuma zai shiga. Idon ne kawai ba a gani, amma zuciyan tana gani. Kuma haka wayansu ma za ka ga malamai ne manya, amma ba sa gani. Duniya ta san su kuma. To Allah sarki ke cewa duk lokacin da Allah ya karɓi idon mutum ko idanuwansa guda biyu, sannan sai ya yi haƙuri, Allah sarki ce zai musanya mishi su da aljanna. In Allah sarki ya karɓi idon mutum, to Allah kuma zai ba shi aljanna wanne ya musanya mishi, tunda ya rasa ido baya gani. Kai ko laifuffuka ma yawanci daga ido ake fara shi. Shi yasa idan mutum makaho ne ma ya huta, bai zai ga wani abun da yake haramun da idon shi. Ko malamai ko suka ce abun da yake jawo mutum zuwa ga fasikanci shine mai gani, sannan sai magana, sai mai sai appointment, sa wa'adi ina za a haɗu kaza kaza. Daga gani aka fara. To duk mutumin da Allah sarki ya karɓi idonsa, to yayi haƙuri, Allah ya ce zai bashi mai aljanna. Canjin su shine aljanna, sai ya haƙura. Saboda mai ido yana daga cikin abin da manya-manyan abubuwa da suka kasance na rayuwar ɗan adam. Ba ka gani kana zaune a yi abun da yawa wanda kai baka sani ba. Kana zaune a wuri har a yi abu a gama, watakila ma a yi magana baka san ma an yi maganan ba. Saboda ana iya magana da hannu a yi ta kwatance, kai kana zaune a wurin a gama magana kai baka san me ake ciki ba. Jaraba ce mai girma, shi yasa Allah sarki ce zai ba mutum aljanna wanda ya haƙura ka. Wa an Ata bin Abi Rabah qala qala li Ibnu Abbas radiyallahu anhuma ala urika imratan min ahli aljanna? فقلت بلى. قال هذه المرأة السوداء أتت النبي صلى الله عليه وسلم فقالت إني أسرع وإني أتكشف فادعو الله تعالى لي. قال إن شئت صبرت ولك الجنة وإن شئت دعوت الله تعالى أن يعافيك. فقالت أصبر. فقال إني أتكشف فادعو الله ألا أتكشف. فدعا لها. متفق عليه. Daga Ata bin Abi Rabah, Allah ya yarda da shi, yake cewa kala li Ibnu Abbas radiyallahu anhu. Ibnu Abbas Allah ya yarda da su yake cewa ala urika imra'atan min ahli janna, ya ce in nuna maka wata mace yar aljanna. Fakultu bala, ya ce sai nace eh. Qala hadhihi almar'atu sauda, ya ce wannan mace baka ɗin nan. Atatin nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya ce ta zo ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai tace inni usra'u, tace ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ni ina farfadiya, wa inni atakashafu, sannan kuma idan farfadiyan ta same ni ina tsirara. Sai ta ce faɗullah ta'ala li, ka roƙa min Allah ya yi min wannan cuta ɗin. Kala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata in shiti sabarti walakil janna, in kina so a barki da wannan cuta ɗin, sakamakon cutan ki shiga aljanna. Wa in shiti da'awtullah ta'ala an yuwafiyaki, in kuma kina so ya roƙi Allah sarki ya yaye miki wannan cuta ɗin, wanne kika fi zaɓa? Faƙalat asbiru, ta ce zan yi haƙuri. Faƙalat inni atakashafu, ta ce sai dai ina Tsirara. Faɗulla Allah a takashafa, ka roƙi Allah sarki kar in yi tsirara. Fada ala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa mata ba za ta yi tsirara ba. Ata bin Abi Rabah yake cewa Abdullahi bin Abbas, Allah ya su, yake ce masa, ya ce bari in baka labari ko in nuna maka jar aljanna. Su sabbai suna ya ce ma ga wani na aljanna ne, saboda me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Amma ba ke sa kawai yanzu ka ga mutum ka ce wani da aljanna ba, sai dai watakila aikin shi. Idan ya yi aiki na ƙwarai sai ka ce kana fatan wane kan ji aljanna ne, ana fatan su wane kan ji aljanna ne, ko wane dan aljanna ne. Amma ba ka isa ka ce kai tsaye ka ce shi dan aljanna ba ne. To amma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, dole shi kam as-sadiqul masduq ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam mai gaskiya, abu mai gaskatawa. La yandiqu anil hawa in huwa illa wahyuha, baya faɗa abun da ya ga dama sai abun da aka mishi wahayi. To duk abun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa dole ka gaskata shi. To shi ya ce ita jar aljanna ce. Shi yasa Abbas a nan shi ma sai Abdullahi bin Abbas ya fan sai ke cewa bari in nuna maka jar aljanna, saboda ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan jar aljanna ce. Kamar yadda ya zo ya ce a ashira al-mubashiruna bil janna, ko mutum 10 a lokaci ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su ƴan aljanna ne. Ya ce Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, Sa'ad bin Zaid wa Sa'ad bin Abi Waqqas wa Abdurrahman bin Auf wa Talha bin Ubaida wa Abu Ubaida Amir bin Jarrah wa Zubair bin Al-Awwam fil janna. Su guda 10 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su ya ce fil janna. To su kai tsaye za ka ce su ‘yan aljanna ne, saboda me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To amma yanzu a zamanin mun kaga mutum yana aiki na ƙwarai sai ka mishi fatan a ce muna fatan wanda ya aljanna ne, saboda yau ɗin shi ka sani ba ka san me zai shiga gobe ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana inna adakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainahu illa dhira'an fa yasbiqu alayhi alkitab fa ya'malu bi amali ahli nar. Wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainahu illa dhira'an fa yasbiqu alayhi alkitab fa ya'malu bi amali ahli nar fa yadkhula. Akwai wanda farko al'amarin shi zai aiki na ƙwarai, sai ya zo dab da zai mutu sai aikin ‘yan wuta ya tafi wuta. Wani kuma zai yi abun da ya ga dama a bayan, sai Allah ya taimake shi sai zai aiki na ɗan aljanna ya shiga aljanna. Kamar yadda muka karanta hadisi ko mutumin da ya kashe mutum 99 ya tambayi wani bai ba shi amsan da yake so bai ƙarasa ya dawo 100. A kan hanyar na tafiya zai tuba, mutuwa ta zo ta doke shi. Mala'ikun rahama da mala'ikun azaba suka zo, mala'ikun rahama suka doke shi ƙarshenta. Allah sarki yake mai ke ƙasa da kike tafiya ko kuwa yake tafiya ta dawo kusa, ya faɗa ciki. Kai wani ma ya zo bai fi da shibrin ba, shibir nan shine abun da ya ɗan samu ma jikin shi ya shiga cikin wancan ƙasan da zai je din. Amma sai ga shi mai an rubuta shi ya shiga aljanna. Saboda ƙarshen aiki shine. To shi yasa kar ka rudu da ganin mutum yana aiki a yanzu, sai dai ka mishi fatan, saboda baka san me ƙarshen shi ba. Amma yana aiki na ƙwarai ana mishi fatan cewa wani mutumin kirki ne, wannan ba hana ba. Ko kuma ya rasu aka shaida shi da aiki na ƙwarai sai a mishi fatan mai aljanna. Amma shi ma baka yi saka ce kai tsaye ba, sai dai ka ce kana fata.
Amma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, shi ɗan aljanna ne. Saboda shi ɗan adam ka san me zahirin shi, baka san baɗinin shi, baka san baɗinin ɗan adam ba. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, to ba mai mayarwa. Shi yasa sai a nan Abdullahi bin Abbas ya ce mashi, ala urika imrata ahlil janna, shin in nuna maka jar aljanna? Kana son ka ga jar aljanna? Fa qultu bala. Ata sai ce eh, ina buƙata. Qali hadhihi almar'atu sauda, ya ce wannan mata da kake ganin bakan nan, ka san mu baƙaƙe muna da farin jini yawanci, duk inda ka je sai ka gana ture baƙin mutum, an fi so a game farin mutum, bature ko balarabe. Shi yasa mu Afirka kullum ake ganin mu kamar mu bola ne, kamar ko mu Allah baya son mu. To a cikin sahaba na sallallahu alaihi ga Bilal baki ne, kuma shi ma Annabi sallallahu alaihi shi dan aljanna ne, kai shi bawa ne ma, sai na Bakar ya saye shi yanta shi. Shi yasa Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi a wurin Allah shine wanda ya fi tsoron Allah. Ba ruwan Allah da mai inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa amalikum, inna ma yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Allah baya kallon suranka ko dukiyanka, abin da yake kallo mai zuciyanka da aikinka. Idan zuciyan ta yi kyau kuma aka yi aiki, shi yasa Allah ya ce mana wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw, sai wanda suka yi imani kuma suka yi aiki na ƙwarai. To ba ruwan Allah da me la yanzuru ila suwarikum wa amalikum. Shi yasa ya ce wannan matan da kake ni bakan nan ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yar aljanna ce. Kenan kama a ce wannan bakan matan ne ba kuna ganin ta bakon gashi ana ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zo ta ce ina farfadiya, tana faɗuwa ta faɗi har ta yi tsirara. To sai ce hadhihi almar'atu sauda, don me yasa? Domin ta zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam, atatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam faqalat, ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ta ce mishi inni usra'u, ni fa ina farfadiya, wa inni atakashafu, sannan bayan na yi farfadiyan tufafina yana tafiya ina tsiraici. Faɗullah ta'ala li, sai ya ce mata, ya ta ce mishi kai ka roƙa min Allah ya yi min wannan cuta ne. To kaga inda shi Abbas radiyallahu anhu yake da hujjan cewa wannan ƴar aljanna ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata in shiti sabarti walakil janna, in kina so ki haƙuri, wannan cutar ita ce sanadiyar shigar ki aljanna, amma sai kin yi haƙuri. In kina so ki yi haƙuri, wannan cutar ita ce za ta kai ki aljanna in kika haƙura kanta. Wa in shiti da autullah ta'ala an yuwafiyaki, amma in kina so in roƙa miki Allah ya yaye miki. Fakala sai ta ce asbiru, ta ce zan yi haƙuri. Kaga sai ta zaɓi mai aljanna da ta samu waraka. Ta yarda a barta da cutan, tunda cutan shine sanadiyan shigarta aljanna, ta ce a bar mata cutanta. To shi yasa Ibn Abbas ya ce mai bari nuna maka ƴar aljanna, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya ce in an barta da cutan to aljanna za ta tafi. To sai ta ce inni atakashaf, ta ce sai dai ni ina tsiraiciya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fadullaha Allah atakashafa, ta ce to yanzu ita cuta a bar mata, amma roƙa mata Allah ta daina yin tsiraici. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa mata ta daina yin tsiraici. In tana tafiya ko kuma in cutan ya same ta to kar ta yi tsiraici.
Fada alaha, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa mata, sai kuma Allah ya bata wannan. Sai ta yi farfadiyanta amma ba za ta yi tsiraici ba. Kuma walahal janna, sakamakonta shine mai aljanna za a bata, za a bata aljanna. Saboda haka sai ta haƙura. Shi yasa Ibn Abbas, Allah yarda da shi, yake cewa afa zo in nuna maka ƴar aljanna, ka zo ka ga ƴar aljanna ga ta nan. In kana son ka ga ƴar aljanna a duniya, kamar yadda so da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani zai shigo ya ce ɗan aljanna zai shigo. Sahabbai sun ji daɗi ƙwarai da gaske, wanda za ka samu certificate na shiga aljanna sai sahabbai. Kana duniyan ka ce maka tabbas in ka mutu aljanna za ka shiga. Ko Qur'ani ya zo ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajara fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alaihim wa asabahum fatan qariba. Allah ya ce ya yarda da su. Su suna da wannan, amma kuma suna neman lahira har suka bar duniya. To da haka ita ma sai ta yi haƙuri don me ta samu aljannan. Ta fi zaɓen aljannan da duniya. Ƙara ta yi rashin lafiyanta na farfadiya ta je lahira ta samu mai aljanna. To haka sabbai suka kasance suke ta yi, haka suka ci gaba da rayuwarsu. To shine malam suke ce to dole idan mutum za a ce shi ɗan aljanna ne, to dole ka kawo dalili mai ƙarfi da zai tabbatar maka wane ɗan aljanna ne. Kuma a mu a daidai ku zai wa mutum ya ce maka wani aljanna, sai dai kai fatan ko a ce aikin shi ya aikin irin na ƙwarai. Hakika Qur'ani ya ce qad aflahal mu'minun, hakika mu'minai sun ci nasara. Sai kawo siffofi ya ce daga cikinsu akwai wanda suke tsaye da sallah, suke ba da zakka. Ya kawo dai gashi nan siffofinsu. To idan mutum ya siffanta da su, ana fata ya kasance ɗan aljanna. Muna roƙon Allah mu sarki ya sa mu cikin muminai, ya karɓa mana ayyukanmu, ya gafarta mana kurakuranmu. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تبارك ربك وتعالى. وصلى نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.